Abba Kabir ya ba masu shirya fina-finai sabon umarni domin yaƙi da rashin tarbiyya. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Yayin da ake fama da rashin tarbiyya a jihar Kano, gwamnatin jihar ta ɗauki mataki kan masu shirya fina-finai a jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya haramta shirya duk wani wasan kwaikwayo da ke ɗauke da 'yan daba ko kuma 'yan daudu. Hakan bai rasa nasaba da dabanci da ake samu a birnin Kano wanda ya jawo rasa rayuka da dama a kwanakin nan. Gwamnatin jihar Kano ta kafa sabuwar doka ga masu shirya fina-finai a faɗin jihar baki ɗaya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya haramta shirya fina-finan da ke nuna dabanci ko kuma harkar 'yan daudu a jihar. Ana cikin azumi mutane sun fasa rumbun ajiya da dasa wawa kan kayan abinci a Arewa. Yadda 'yan daban suka addabi Kano. Wannan mataki bai rasa nasaba da yawan ta'addanci da ake samu a tsakanin matasa a birnin Kano. A 'yan kwanakin nan an samu rasa rayuka da dama sanadin ayyukan 'yan daba a birnin Kano da kewaye. Har ila yau a Kano ana yawan samun 'yan daudu da ke kawo cikas musamman a ƙoƙarin hukumar Hisba na gyara tarbiyya. Abin da Abba Almustapha ya ce kan matakin. Har ila yau shugaban hukumar tace fina-finai a Kano, Abba Almustapha ya tabbatar da ɗaukar mataki. Abba Almustapha ya ce sun ɗauki mataki ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da al'umma ke yi kan shirya fina-finan da ke nuna faɗan daba da harkar daudu a jihar Kano. Abba Almustapha ya ba da wannan umarnin ne jim kaɗan bayan ganawa da ya yi da manyan ma'aikatan hukumar tace fina-finai na Kano. A baya mun ruwaito muku cewa hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta umarci rufe duka gidajen gala a faɗin jihar. Shugaban hukumar a jihar, Abba Almustapha, shi ya bayyana haka a ranar Lahadi 10 ga watan Maris a shafinsa na Facebook. Almustapha ya ce an ɗauki wannan matakin ne saboda shirye-shiryen da aka yi na tunkarar watan azumin Ramadan. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.